Kafanka, har a tsallake kafanka, har a tsallake kuma tunaninka, har a tsallake iliminka. Amma ilimin Allah na nan, sha'anin Allah na nan, kullum kuma Allah yana bayyana da sha'aninsa. Kuma lamarin Allah baya dakatawa saboda wani. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa rana da wata ayoya ne daga cikin ayoyin Allah, ba sa kisfewa don mutuwan wani. Kowaye ya mutu, rana da wata ba sa kisfewa, suna nan yadda Allah ya ijiye su. Amma kuma akwai ayoyin Allah a cikin halittar Allah iri-iri. Ayoyin Allah suna nan da yawa, amma babu aya a cikin ayan Allah irin mutum. Mutum shine zauren Allah. Ta kwakwalwar mutum ne Allah yake hikimominsa, yake fitar da ilimomansa. Akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, ana kiran shi Abdullahi dan Abbas, wasu kuma suna cewa ko Aba Huraira, Allah ya yarda da su ya ba mu albarkacinsu. Da aka zo aka gaya mashi, aka ce amaryan manzon Allah na Aisha ta yi wafati, sai kawai ya faɗi ya yi sujada, ya ɗago ya koma, sai ce Allahu akbar, Allahu akbar. Sai aka ce a'a, baka ji annabi ya ce rana da wata ba sa kisfewa don wani ba, aya ne da aya ne daga cikin ayoyin Allah? To ya za ka ji an gaya maka matan annabi ta rasu kuma sannan ka yi sujada? Sai ce kai ko ka faɗi haka, akwai aya da ya kai ayan matan manzon Allah? Ai annabi ya ce waɗancan kisfewa ne ba sa yi, ma'ana ba sa dakatawa don an ce annabin Allah ya mutu, manzon Allah ya mutu, waliyin Allah ya mutu, ina. Amma akwai abin da za a gaya maka na aya wanda in ka ji ayan Allah mamaki sai ishe ka, ka rasa ma me za ka yi, bari kai ma Allah sujada. Ya ce to ita Aisha tana cikin ayoyin Allah, domin matan babban ayan Allah ne. Ai me ayan Allah? Ɗayan abu biyu ne: da abin da ya baka mamaki, da abin da ya baka tausayi, wannan aya ne na Allah. To idan mutum bai zama haka ba, to waye zai zama ayan Allah? Dutse dai ba wani abu ba ne, amma kuma Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airin lahi. Kaga dutse ne, ba su fi sauran duwatsun duniya ba, amma Allah ya keɓance su ne kawai. Har ma Allah ya sa musu inna safa. Kowa ya san safa, fassarar larabci dutse ne kawai, ba wani abu ba. Kuma Allah ya faɗe shi akan dutsen dan kar ka ji an canza. Inna safa wal marwata min sha'airin lahi, suna cikin alamomi. Ba wai alamomin Allah ya ce da kanshi alamomin Allah, ba wai Allah na zama a gurin ba ne, ba wai Allah yana hutawa ba ne, a'a, suna cikin abin da da ka gansu kawai Allah zai tusa maka wato girman shi, ka tuna da shi. Wato Allah ya keɓance dutsen nan daga cikin duwatsu, Allah ma ya girmama shi har ya faɗe shi. Kawai shi kenan, Allah ya faɗe shi, ba abin da ya ƙara ma Allah. Saka na haka nan kuma Jabalur Rahmati, dutsen Arfa. Kaga Jabalur Rahmati, ana kiran shi Jabalur Rahmati. Annabi ya hawi kai ne ya tsaya, Allah ya girmama shi akan duk wani dutse a duniya. Kowane dutse a duniya in an ce Zulhajji ya kama, to Jabalur Rahmati ya fi shi, domin annabi ya je ya tsaya akan gurin, bai sallah ba, ya yi ibada kawai ya gangaro. Tun daga nan Jabalur Rahmati ya fi kowanne. Dutsen Safa da Marwa, annabi ya je ya hau can, ya kuma gangaro ya zawo Marwa, ya je ya dawo, annabi ya je nan, shi yasa Allah ya ɗaukaka shi. To ashe kenan idan dutse ya zama alaman da in an gan shi za a tuna ga Allah, to ina ga abin da yake da rai, ina ga abin da yake da ilimi, ina ga abin da yake da hankali, ina da abin da yake da tunani, shine mutum. Ai duk ayan Allah, duk ayan Allah, ba ayan da ya kai manzon Allah. Annabi shine ayan Allah. In dai ka tattara gaba ɗaya duk wani aya, annabawa aya ne, manzanni aya ne, waliyai aya ne, malamai aya ne, kai halittar Allah ma duka aya ne. To dukkansu ba su zama aya ba sai da ayantuwan manzon Allah da.